نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke uwar ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 5 ga watan Jimada Athani, hijira Annabi sallama 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Asabar don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata cikin falala Allah da rahamarsa ma kammala tafsirin Suratul Ma'arij. Yau cikin falala Allah da rahamarsa za mu tashi farkon Suratu Nuh. Suratu Nuh, wannan shine sunan da ake kiranta a cikin Al-Masahif. A cikin Alkur'ani in ka duba za ga an rubuta Suratu Nuh alaihi salam. Amma Imam Bukhari ya yi mata tarjama da Suratu Inna Arsalna Nuhan. Imam Bukhari ya mata tarjama da me? Suratu Inna Arsalna Nuhan. Naka ana kiranta da Suratu Nuh ko Suratu Inna Arsalna Nuha. Kuma wannan shine abin da ya yaɗu a cikin maganganun magabata, su ce mata Suratu Inna Arsalna Nuhan ko Suratu Nuhin. Amma Imam al-Tirmidhi idan ka je kitabut tafsir ɗinsa bai yi wannan surar tarjama ba. Kuma wannan sura ittifaki ne akan cewa sura ce Makkiya. Shi sa za ga tana magana ne akan tauhidi, sura ce Makkiya. Sannan ita sura ta 72 a tsarin saukar surori. Muna gane ha? Ta sauka ne bayan saukar aya 40 a cikin Suratul Nahli, sannan kuma ta sauka ne kafin a saukar da Suratul Tur. Masu malaman da ke kula da kirgen ayoyi, in mun kalli na Makka da na Madina, sun ce ayoyinta gaba ɗaya guda 30 ne. Haka masu ƙirga ayoyin da ke Makka da Madina suka faɗa. Mutanen Makka da Madina suka ce ayoyinta guda 30 ne, amma mutanen Basra da Sham suka ce ayoyinta guda 29 ne, kamar yadda mutanen Kufa suka ce ayoyinta kuma guda 28 ne. Muna gane ha? A kirgen mutanen Makka da Madina 30, a kirgen mutanen Basra da Sham 29, a kirgen mutanen Kufa ayoyinta nawa? 28. Kuma ana samun wannan a cikin ayoyi. Wata ayar a wata kira'ar za ga misalin ka ɗauki Hafsu, za ga aya da aya biyu a jure, amma aya ɗaya ce. Bari mana misali da wani guri can da ya ce walutan idh qala liqaumin innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin a innakum latatuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila. Kaga nan aya ce. Sannan wa tatuna fi nadikumul munkar, ci gaba ne aya. In ka ɗauko ka duba za ka gani, za ga wata ayar. Wannan yana da yawa a cikin Alkur'ani. Shi sa za ka sun ce ayoyi 29, wasu su ce 28 da sauransu. Na mun gane? Yanzu ko Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, ba aya biyar ba? To siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, a gurin wasu aya ɗaya ce. Shi yasa sai ce tunda Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim, ayoyin Fatiha da guda bakwai ne, to bismillah tana daga ciki. Masu wannan ra'ayi, ina fata an gane, sai su ce bismillah, kaga Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki ko maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, aya ɗaya, kaga aya bakwai. Wanda kuma za su ce siratal ladina an'amta alaihim aya ce, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ma aya ce. To da haka ba sa sa bismillah a cikin me? A cikin suratul Fatiha. Amma suratul Fatiha ayoyinta guda bakwai ne. Suratu Fatihatul Kitabi makiyatun wahya sabuwa ayat. An gane? To wannan sura iya daga cikin abin da ta kunsa shine buga misalin kafarai da mutanen Annabi Nuhu. Shine farkon, wato su ne farkon mushrikai da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu azaba tun a gidan duniya. Waɗansu akan jinkirta musu sai sun je lahira, amma mutanen Annabi Nuhu tun a duniya aka azabtar da su. Kuma kafin a azabtar da su an sanar da su, don an sa Annabi Nuhu ya kera jirgin da shi zai tsira. Amma duk lokacin da ya zo yana kera wannan, yana yin jirgin nasa, sai su ringa mai isgilanci. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumi, sai ce mai sakhiru min, sai su ringa mai isgilanci. Sai ya ce in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. In kuna mana isgilanci, da sannu za mu rama kamar yadda kuke mana. Wanda Annabi Nuhu ya yi ƙoƙarin ɗansa ya zama daga cikin musulmai kafin ruwan ya zo, amma ya ƙi yadda. Dan har ya hau jirgin ya ce da ɗansa, ya bunayyar kan ma'ana wala takun mal kafirin. Ɗana, zo ka hau, ka zama tare da kafirai. Ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ya ce zan ɓuya a bayan wancan zan tattara zuwa gari zai kare. Ya ce la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Annabi Nuhu yana gani wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Aka halakar dan gidan Annabi Nuhu. Amma duk da haka in ka je can gaba sai da ya ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Allah ce ya Nuhu innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghayru salih, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, inni a'iduka an takuna min al-jahil. An gama da shi. To tun suna duniya aka yi musu azaba. Muna gane ha? Shi sa Allah ce fa akhadhahum at-tufanu wa hum zalimun, amma fa anjaynahu ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Wa huwa a'zamu iqabin, kuma shine mafi girman ukuba da Allah ya mutane shine ruwan tufana. Muna gane ha? To kuma wannan yayi kama da halin mutanen Annabi sallama da su ba halakar da su da ruwa ba, amma an azabtar da su a duniya da waɗansu abubuwa na daban. Malam ya ce a ciki wa fiha tafsilun kabirun min da'wati Nuhin alaihi salam ila tauhidillahi wa nabd ibadati al-asnami wa indarihi qaumahu bi'adabin alim. Wato Annabi Nuhu a cikin wannan sura za ga bayani dalla dalla akan da'awar Annabi Nuhu zuwa ga tauhidi da kuma watsi da bautar gumaka da kuma gargaɗin da yau mutanensa da azaba mai raɗaɗi, da kuma inda ya ringa kafa hujja da tunatar da su da ranar tashin alkiyama. Sannan sura za ka ga irin wato jumudi da taurin kai na mutanen Annabi Nuhu wajen saba ma Allah da kuma jefa kai a cikin shirka. Kai a ciki ma za ka ji sunayen gumakan da suka bautatawa. Sannan Annabi Nuhu ya yi addu'a a halakar da mutanensa gaba ɗaya, duk za a gani a ciki. Sannan da sura ta yi ishara zuwa ga tufana ko da babu lafazin at-tufan a ciki. Muna gane ha? Sannan sura ta yi magana akan mutanen da suke da'a ga Allah, suke kulawa da al'amarin Ubangiji da kuma irin makomar da Allah zai ba su. Fatan mu Allah ya sa mu fara karanta wannan sura zuwa ƙarshen ta akan daidai, mu fassara ta daidai, kuma Allah ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. To sai Allah ta'ala ya ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Na bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'ala ce inna arsalna Nuhan ila qaumi, lallai mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Amma abin da ma gaya masa, an anzir qaumaka, ka gargaɗi mutanenka, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, tun kafin azaba mai raɗaɗi ta zo ta same su. Kala, sai annabi Nuhu ya tafi. Kala, sai ya ce da su, ya qaumi, ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, lallai ni a gare ku mai gargaɗi ne mabayyani, wanda yake bayyana gargaɗinsa. Kuma gargaɗin da yake mana, yake muku, shine anibudullah, shine ku bautata wa Allah shi kadai, wattaquhu, ku ji tsoronsa, wa ati'un, sannan kuma ku mun da'a ni annabi Nuhu a matsayin manzon Allah. In kun yi wannan, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, sannan Allah zai jinkirtar da rayuwarku zuwa ga wani ajali sananne wanda aka ambace shi. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Lalle ku sani lokacin Allah ko ajalin da Allah ya sanya in har ya zo, la yu'akhkharu, to ba za a jinkirta shi ba. Law kuntum ta'lamuna, wato da kun kasance kun sani. Idan mun kalli wannan aya, Allah yana magana akan aika annabi Nuhu, aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, domin Allah yana da ka'ida ta wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Mu kasance muna mutane azaba ba sai mun aika wa mutane manzo ya gaya musu gaskiya sun saba. Shi yasa duk al'ummar da kaga ta shiga wuta, to saƙon manzan ya zo musu shi da saba. Shi yasa ya ce inna arsalna ilaikum rasulan kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasula fa akhaznahu aqdan wabila fa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu al-wildana shiba as-sama'u munfatirun bi. Ma'ana mun aika muku manzo kamar yadda muka aika fir'auna manzo, amma fir'auna sai ya saba wa manzon da muka aika masa. Wannan yasa muka mai kamu irin kamun kaza kuku, irin kamun da ba zai ƙwace ba. Saboda me? Saboda ya saba manzon. Ga an aiko manzo, ga ya saba masa, shi sa azaba ta biyo. Kuma an aiko muku manzo, in kun saba masa azaba za ta biyo. Shine a nan Allah ya ce inna arsalna nuhan ila qaumi, lallai mun aikawa, wato mun aika annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. An anzir qaumaka, kai wa mutanenka gargaɗi, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, tun kafin azaba mai ƙi zuwa same su. Ma'ana su daina wannan shirka din. Shi sa Allah wani gurin ya ba da labari ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Da aka yi musu gargaɗin cewa Allah ya ce wallahi mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, shi kuma ya gaya musu cewa su bautata wa Allah, ba su da wani abun bauta in ba Allah ba. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ni ina jin tsoro a gare ku na azaba mai raɗaɗi. To duk lokacin da mutum ya zo da da'awa, wanda suke fara tarassa su nuna bai isa ba shine manyan gari. Manyan gari su suke fara. Qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Shi sa manyan garin suka ce da annabi Nuhu, muna ganin ka kawai kai wato kana cikin bata bayyananne. Yace ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Ni ba babu bata a tare da ni, ni manzo ne na Allah. Wannan shine abin da ya gaya musu. To ga yayi kamar abin da ke cikin wannan aya. Annabi Nuhu da ya je ya same su, shi sa malam ya ce yaqulu ta'ala mukhbiran an Nuhin alayhi salam annahu arsalahu ila qaumihi amiran lahu an yunzirahum ba'sa Allahi qabla hululihi bihim. Allah na ba da labarin ya aika annabi Nuhu, cewa ya aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, yana umarta annabi Nuhu ya ga ya gargaɗi mutanensa cewa akwai azabar Allah, to tun kafin ta zo ku gyara, dan azabar Allah na nan zuwa, ku gyara.
Wa in tabu wa anabu rufi'a anhum, in suka tuba suka daina shirka sai a ɗauke wannan azaba. Shi yasa Allah ce an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adabun alim. To dai je ce qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Ya ku mutane, ni mai gargaɗi ne bayyananne. Wannan shirkar da kuke ku daina. Shirka ba daidai ba ne. In mutum ya mutu yana shirka to akwai matsala. Shi yasa duk yadda zaka yi a rayuwarka kakka yadda ka sa shirka a gaba. Kar ka yadda. Saboda ka'idar in ka mutu kana shirka to ba za ka shiga aljanna ba. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Wata aya ta biyu tace faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya mutu yana shirka to wannan ya kirkiri ƙarya mai girma danganta ta zuwa ga Allah. Wata ayar kuma ya bata bata mabayyani. Shi sa Allah ya nassanta a littafinsa ƙarar cewa in ka mutu kana shirka ba za ka shiga aljanna ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Yadda sha'ani yake, duk wanda ya mutu yana shirka to Allah ya haramta masa shiga aljanna. Makomarsa ita ce wuta, azzalimi bai da mataimaki. To da haka shi sai ya gaya mutanensa cewa inni lakum nadhirun mubin, lallai ni mai gargaɗi ne mabayyani. Ay bayyinun nidharati zahirul amri wadih wadiha. Ay bayyinun nadharati, shi mai bayyanar da gargaɗi ne cewa kar ku yi kaza akwai narko, kar ku yi kaza akwai narko. To bayan wannan sai ce an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Abu uku nake umarta ku, nake mu gargaɗi da shi. Na farko shine an ibudullah, ku bautata wa Allah. Me yasa ya fara cewa ku bautata wa Allah? Saboda wannan shine dalilin da yasa Allah madaukin sarki kawo ka duniya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ce ba nan komai na halicci mutum da aljani ba sai dan su bautata mu. Ba na nufin arziki a gare su, su mun arziki ko su ce da ni, ba na buƙatar wannan a gare su. Ai Allah shine ma'aboci ƙarfi, Allah shine mai azurtawa. Muna gane ha? Shi sa Allah maɗaukin sarki yakan haɗa bautarsa da arziki dan ka gane Allah bai neman komai a gurin ka da ya ce ka bautata masa. Ma'ana in ka yi bautar ma to kai ne za ka mori kayarka. Muna gane ha? Shi sa wani gurin ya ce innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa. Sai ya ce mai faftagu inda Allahi rizq wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Waɗanda kuke bautata kuma bayan Allah ba sa iya mallakar arzikinku. Wanda ko ke iya mallakar arzikinka shine wanda zaka bautatawa, kaga ba su cancanta ba. Sai Allah ya ce in za ku nemi arziki ku nema a gurin Allah shi kadai. Wannan indiyar ta nuna cewa shi kadai ake neman arziki a gurinsa. Fabtagu inda Allahi rizq, ku nemi arziki a gurin Allah shi kadai. Sannan wa'buduhu, ku bautata masa, washkuru lahu, sannan ku gode masa. Ilaihi turja'una, dangare shi za ku koma. Kaga ya hada arziki da bauta, kamar yadda ya hada a wajen wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Me wannan yake nuna ma cewa in kana neman arzikin duniya da lahira shine bautatawa Allah. Ka zama bawa mai bauta ga Allah sai ka samu arzikin duniya, ka samu arzikin lahira. Ashi sa ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid. Aka je wani gurin ya ce wa qalilun min ibadi shakur, ya siffanta bayi da bauta, amma ya ce masu bautan nan yan kaɗan ne suke gode wa Allah. To shi sa ya fara da bauta. Menene bauta? Ibn Taymiyyah a cikin littafin Al-Ubudiyya ya faɗi menene bauta. Ya ce ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Bauta suna ne da ya tattaro komai da komai da Allah yake so ya yarda da shi. Duk abin da ka san Allah yana so ya yarda da shi, to yin sa bautar Allah ne.
Wannan abun a fili ake yin sa ko a ɓoye. Da haka sallah bautar Allah ce, Allah yana so ya yarda da ita. Azumi, zakka, sada zumunci, muna gane ha? Kyautatawa makota, zikiri, duka wannan abin da Allah yake so ne. Karatun Ƙur'ani abin da Allah yake so ne. Ƙoƙarin koyansa abin da Allah yake so ne. Aiki da Alƙur'ani abin da Allah yake so ne. Duka wannan bauta ce. Shi sa Annabi Nuhu sai ya ce an'budullah, ku bautata wa Allah. Me yake nufi shine ku yi abin da Allah yake so ya yarda da shi a fili ko a ɓoye. Sannan bayan wannan wattaquhu, sannan ku ji tsoron Allah. Bayan kun bautata wa Allah, to ku ji tsoron Allah. Menene jin tsoron Allah? Shine imtithalul awamiri wa ijtinabun nawahi. Yin abin da Allah ya umarni da hannuwa da abin da Allah ya hana shine jin tsoron Allah. Kuma wannan jin tsoron Allah shi yake sa ɗan adam ya samu kwanciyar hankali. Shi yake sawa. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Da mutanen gari sun yi imani sun ji tsoron Allah, da mun buɗe musu albarka sama da ƙasa. Amma menene matsalar? Sun ƙaryata. Tunda mu sun ƙaryata, sai muka kama su da abin da kasance suna yi. Shi sa ka so ka yi ka ji tsoron Allah. In kana neman rariyar da za ta bambance ma gaskiya da ƙarya, rariyar da za ta baka mafita shine jin tsoron Allah. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. In kun ji tsoron Allah, sai Allah ya baku furqanan, abinda za ku ringa rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Muna gana shi sai ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. To wannan yana da cikin abin da takawa take jawo. Shi yasa za ga hatta a ranar alkiyama abokantaka ba ta amfanar kowa sai wanda abokantakarsa ta zama cewa ya yi ta ne akan bin Allah. Sai wanda ka san ya yi abokantakarsa akan bin Allah. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Mana abokan juna, badaɗan juna, maƙiyan juna ne sai wanda suka rayu akan bin Allah. Shi sa za ga Alhassan al-Basri an tambaye shi wa zan ba wa ‘yata, ya ce ka ba mai tsoron Allah. In yana santa zai riƙe ta sosai, in bai santa kuma zai kyautata mata. Saboda mai? Saboda jin tsoron Allah. Shi sa nan ma ya ce mai wattaquhu, sai ce wati'un. Malam ya ce da ya ce wattaquhu, abin da yake nufi utruku maharimahu wastanibu ma'afima. Ma'ana ku nisanci duk abin da Allah, wato ku bar duk abin da Allah ya haramta, duk abin da ya zama saba ma Allah ne shi ma ku nisance shi. Wa ati'un, Annabi Nuhu ya ce sai ku mun da'a fima amurukum bihi wa anhaakum anhu, a cikin abin da zan umarce ku da shi da kuma abin da zan hane ku. Da haka duk al'ummar da take son ta albarka, to wannan al'ummar sai ta haɗa wannan abubuwa guda uku. Abu na farko, bautar Allah. Kar ka yadda ka zama baka daga cikin bayi masu bautar Allah. Me bautar Allah? Yin abin da Allah ya ce da barin abin da Allah ya ce a bari, shine bautar Allah. Sannan ana son ka zama bawa mai ibada. Amma da yawa daga cikin mutane yanzu ba su da ibada, ba su da ibada. Yanzu kalli hadisin Ummu Habiba, duk mutumin da ya nafila raka'a 12 a rana ɗaya za a gina mai gida a aljanna. Amma mutane nawa ne suke nafila raka'a 12 a rana ɗaya? Ko ba wahala. Shi yasa za ga magabata sallar nafilar su adadinta ya fi na sallar farillar su yawa. Sallar nafilar su adadinta ya fi na sallar farillar su yawa. Mu lissafa, kai rakatul fajr guda biyu, azhar ta zo kai huɗu kafin azhar, kai biyu bayan azhar, ka kai takwas. Muna gane? Mu tsallake la'asar, zan dawo kanta. Allah ya mutumin nan rahama, Allah ya mutumin nan rahama har sau uku. Yace shine mutumin da Yake yin sallar nafila raka'a huɗu kafin sallar la'asar. Kagan kada nan nawa? 16. Sannan zaka tashi cikin dare kai sallah. Zaka yi sallah cikin dare. Cikin dare kila raka'a uku. In uku kai ka kai 19. In biyar kai kai 21. In bakwai kai kai na 20. Haka zaka yi ta tafiya. To ɗan adam ana so ka zama mai ibada. Kana yawaita sallah, kana yawaita zikiri, kana yawaita karatun ƙur'ani. Wannan shine yake sa ƙirjinka ya zama yalwatacce, kuma Allah ya ma garkuwa daga saɓan Allah. Wannan da'a ga Allah kenan. To shi sa nan gurin ya ce masa ya bauta, ku bautata wa Allah, ku ji tsoron Allah, sannan ku mun da'a. Abu na biyu da ya kamata mu kalla shine dukkan wata al'umma ribarta da nasararta shine biyayya ga annabinta. Muna gane ha? Duk wata al'umma da ka sani, ribarta da nasararta shine biyayya ga annabinta. Domin dalilin aiko annabin shine don ku mai da'a. Shi sa na annabi Nuhu da ya ce ani'budullaha, sai ya ce wattaquhu, abin da ya kare da shi sai ya ce mai wati'un, ku yi min da'a fi ma amurukum bihi, a cikin abin da ne muku umarni da shi, wa anhaakum anhu, da kuma abin da na hane ku. To wannan shine abin da za ku. To kaga idan kalli wannan al'ummar, bayan mun bautata wa Allah mun ji tsoron sa, to kuma abin da ake nufi shine mu yi annabi sallallahu alaihi wasallama da'a. Dole ne wannan. Iya daga cikin abin da zai sa mu shiga wuta shine saba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda yake saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shari'a ta zo masa, ya bi hanyar da ba ita mu'mine suka ba, Allah ce za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, sannan mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta munana inda ta zama wutar jahannama. Wannan iya daga cikin abin da ya sa Qur'ani, in ka kalli littafin Allah, za ga Qur'ani cike yake da cewa ayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Cike yake. Kila ayar da zaka yi ɗauka ka ce annabi sallama Allah ya magana akan san shi, aya ce guda ɗaya. In dai ba musu kake yi ba, aya ce guda ɗaya tak. Saboda shi annabi sallama ba za ka mai irin san budurwa ba. Misali za ka zo ka ce da budurwarka, wallahi in baka ganta ba baka iya bacci, kuma ka san ƙarya kake. Kila sai da ka bacci ka tashi sannan kai mata text, ka ce mata ita dausayin rayuwarka ko marurin zuciyarka, amma maruru gashi a gwiwarka ka kasa tafiya, amma yana zuciya kuma kana ƙoƙarin kwakwafe wata da gaya mata ƙarya. To manzala ba a yin wannan. Shi manzala sai salama in ka ce kana son sa da gaske, to sai an ganka akan shiriyarsa, akan sunnarsa. Shi yasa ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar san manzon Allah sallallahu alaihi shine aga kana son sunnarsa, kana biyayya ga sunnarsa. Shi yasa za ga saboda Allah ya san abin da ya faru jiya da na yau da na gaba, Allah ya san za a gamu da mutanen da za su ringa da'awar manzon Allah, san manzon Allah sallama, alhali ƙarya suke yi. Me yake ƙaryata su shine rashin bin sunnarsa. Sai Allah ya sa aya guda ɗaya tak da ta yi magana akan sonsa, amma sama da aya 33 kuma ta yi magana akan amai da'a. Waccan aya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Sai ce mai wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. To wannan ayar ita ce ta lissafa abubuwa guda takwas, ta ce in kun fi son su sama da Allah da manzansa da jihadi a hanyar Allah, fatarabbasu, ku sha zaman ku har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Sannan ƙarshe Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Wannan abun guda takwas su ne iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da danginku da dukiyar da kuke tsururuta kuna tarawa da kasuwancinku da wani gida da kuke zaune a ciki da matanku Waɗannan guda takwas ɗin, sai Allah ya ce in waɗannan abu takwas ɗin sun fi soyuwa a gare ku sama da Allah da manzansa da jihadi a hanyar Allah, fatarabbasu, ku sha zaman ku, Allah bai buƙatar ku har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai ne. Wannan yasa Al-Qadi Iyad ya ce fa kafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami wujubi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hujja ce da dalili da yake lazimta kowa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sannan waɗanda suka fifita waɗannan abubuwan guda takwas akan san Allah da manzansa da kuma jihadi, Allah maɗaukin sarki sai ce su sha zaman su, baya buƙatar su. Sannan Alƙadi Iyad ya ce sai Allah ya fassaka su da ƙarshen ayar. Duk wanda ya fifita wannan abubuwan guda takwas sama da san Allah da manzansa da jihadi, to wannan mutumin fasiki ne. Shine wallahu la yahdil qawmal fasikin. To amma ayoyin da suka ce a manzan Allah da'a suna da yawa. Akwai guda biyar waɗanda in Allah ya ce ati'ullah, sai ya maimaita kalmar ati'u, ya ce wa ati'ur rasula. Ibn al-Qayyim ya faɗa ya ce dalilin da yasa Allah yake yin wannan dan a nuna ma cewa yi wa Allah da'a ido rufe aljanna zai kai ka, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a ido rufe shi ma aljanna zai kai ka. Amma bayan wannan duk wani mutum da ka sani, ko waliyi ne, ko shehi ne, ko malami ne, ko Ustaz, ko Sheikh, to ba za ka mai da'a ba sai a cikin abin da Allah ya yarda da shi, manzala sai salama ya zo da shi. Shine abin da za ka fahimta a faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kai imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a. Sai maimaita ce wa ati'ur rasula, ku yi manzon Allah da'a, dan shi ma yana da da'a mustaqilliya tasa. Shi sai ya faɗa hadisi ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Da mun gane? To amma a gaba sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja a cikin wani abu ko menene, kaga dai ba za ka yi ja'in ja da Allah ba, ko ba za ka yi ja'in ja da manzo Allah sallama. Duk wanda ya ja'in ja da Allah wuta za shi, duk wanda ya ja'in ja da manzo Allah sallama wuta za shi. Bayan Allah da manzansa za kana da yancin kai ja'in ja da kowa, ko waye, ko malam waye, ko wali waye, ko Shehu wane, ko waye shi zai iya faɗa ka ce baka hujja da dalili. Amma Allah in ya ce ayi ayi, Allah in ya ce a bari a bari. To sai Allah ya ce, manzo Allah sallama in ya ce a bari a bari. Da Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja da wani abu a cikin wani abu, kaga ba za ka yi ja'in ja da Allah ba, ba za ka yi ja'in ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma ce yi ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, kaga za ka yi ja'in ja da ulil amri kenan. Shi yasa su ba a maimaita da aka ce ati'u Allah wa ati'ur rasula, ba a ce wa ati'u ulil amri ba, saboda su ba su da da'a mustaqilliya tasu. Duk abin su waye ulil amri? Malamai suka fassara su da cewa al ulama wal umara, su ne malamai da kuma shugabanni. To su wannan ana iya yin ja'in ja da su. In kun yi ja'in ja a cikin wani abu da ku da ulil amri, to farudduhu ila Allah war rasul, sai ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir ya ce mayarwa zuwa ga Allah shine mayarwa zuwa kitabullah, mayarwa zuwa rasulullah shine mayarwa zuwa mai sunnatu rasulillah. Da haka sai a mayar da abin cikin Qur'ani da sunna. To da haka shi Qur'ani kira yake da aiwa manzon Allah da'a, dan ba yadda za a yi kai abu da'a ba ka san shi. Shi sa wani ce ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ta'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yace kana saba ma Allah kuma kana cewa kana son Allah, wannan abu ne da ba zai yi ba. Da da gaske ne san da kake wa Allah gaskiya ne, to da ka mai da'a, saboda cikakkiyar soyayya ga wanda ake so shine a mai da'a. Da da gaske ne kana son manzala sallama, zaka binciki komai da yake yi kai riko da shi. To wannan shine dalilin da yasa Allah yake maimaita wa qiullaha kuma ya ce wa qiur rasul, saboda manzon Allah yana da da'a tasa mustaqilliya da dole sai ka mai da'a.
Ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul wahdahu. Ya ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasul. Fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Sai ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. In kun bi shi kun shirya. Yace ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, sai ce wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Sai kuma wa ati'u Allah wa ati'ur rasul a cikin Suratut Taghabun. Me yasa Allah yake maimaitawa? Dan ya nuna ma cewa manzo Allah fa yana da da'a mustaqilliya tasa. Shi ido rufe ake bin sa. Manzo Allah sallama in ka bayan manzo Allah sallama kar ka yadda ka bi kowa ido rufe. Kowa ya kama wani abu da sunan addini ka ce ya kawo dalili. Dalilin nan kuma aya, hadisi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Da wannan ake yin addini. Amma ba za ka zo shi sa nan ya ce an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Ku bautata wa Allah. Ku ji tsoron Allah. Me yake nufi da bautar Allah din da jin tsoron Allah din? Sai yadda shi annabi Nuhu ya zo da su haka za a yi. Kamar yadda a wannan al'ummar da bautar Allah din da jin tsoron Allah sai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar haka za a yi. Da Allah mun gane? To shi isa Allah maɗaukin sarki ya cika Ƙur'ani da cewa ayi manzon Allah da'a. Wani gurin ya ce ai musu biyu, wani gurin ya ce a masa shi kadai. Misali, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya bi. Kai Allah ya ƙara cewa wa in tuti'uhu, in kuka bi shi shiwa manzo Allah sallama ta tadu kawai kun shirya. Bayan shi ba mai wannan lasisin. In kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun shirya. Kai biyayyar manzon Allah sallama za ta kai ka masauki tare da annabawa. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Duk wanda ya bi Allah kuma ya bi manzon Allah sallama, to wannan yana tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su. Wannan wanda Allah ya yi ni'ima a gare su kullun so 17 a sallar farilla sai ka roki matsayin su. Shine Allah ya gaya ma ga dalilin da zaka samu ka je tare da su bayan addu'ar da kake. Ai kana faɗa kana cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. To waɗannan wanda Allah ya ni'ima a gare su su ne Allah ya ce wa man yuti'i Allah war rasula, duk wanda ya bi Allah ya bi manzala sallama fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, wannan yana tare da wanda ne ni'ima tare da su. Kullum da kake cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, to waɗannan wanda kake roƙon wato tafarkin su, to in kana so ka samu shine ka bi Allah ka bi manzan Allah sai kasance tare da su. Shine fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Annabawa suna daga cikin wanda Allah ya ni'ima a gare su, siddiƙai suna ciki. Idan Allah zai ƙara annabi matsayi bayan annabta, to siddiƙanci yake ba shi. Shi sa ce wadhkur fil kitabi Ibrahim, sai ce me? Innahu kana siddiqan nabiyya. To sannan wa shuhada'i, shahidai. Shahidai fa duk wanda ya shahada kawai yana raye, ya shiga cikin ni'imar Allah. Shi sa a ka'ida ma shi wanda ya shahada baka cewa ya mutu, Allah ya hana ka. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Kada ku ce wanda ya mutu a hanyar Allah wannan matacce ne, a'a rayayye ne, ku ne dai ba ku sani ba. Wani gurin sai ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Farkon izu ko? To Allah madauki sarki ce kada ku yi tsammanin waɗanda suka aka kashe a hanyar Allah matattu ne. Allah ya ce a'a, rayayyu ne, suna wajen Allah ne, Allah yana azurta su. Kai suna ma murna da abin da suka samu wanda Allah ya ba su. Sannan suna mun bishara ga na bayansu da ba su riske su ba cewa mu ba tsoro a tare da mu, babu damuwa. Kai ma suna yin bishara da falala Allah.
Da ni'imar Allah da falalarsa. Kuma lalle Allah baya tozartar da ladan muminai. In kai Allah zai ma. Sannan wasalihina, da salihan bayi, wannan fa yan aljanna ne. Shine fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Allah da kansa ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Yayi kyau a ce waɗannan su ne abokan zamanka. Kuma Allah ce zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Wannan falala ce daga gurin Allah. Allah madaukin sarki ya isa ya zama masani. Abin da nake so na kai mu akai, a wannan al'ummar ba yadda za a yi karabauta sai ka zama mai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alamar kana son manzon Allah sallallahu alaihi shine aga kana mai da'a. Duk abin da za ka yi ka tsaya iya nan. To amma ga a zamanin nan ma akwai wanda zai ɗauko wani abu ya ce wannan ya fi na annabi. Wanda shi kuma wanda ya zo da waɗannan Allah bai bayaninsa haka a cikin littafinsa ba. Amma wannan shine matsayin manzon Allah sallallahu alaihi a gurin Allah na ai mai da'a. Shi yasa idan kana son ka shiga aljanna shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Kuma mu gane da wannan abun ake samun ɗaukaka, bautar Allah, jin tsoron Allah da biyayya ga annabin da aka turo ma. To idan kun yi wannan, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah maɗaukin sarki zai gafarta muku zunubanku. Muna gane ha? To nan da Allah maɗaukin sarki ce yaghfir lakum min dhunubikum, to shin wannan min ɗin tab'idiyya ce ko ba tab'idiyya ba ce? In ta zama tab'idiyya ce, wani ne daga cikin zunuban Allah maɗaukin sarki zai gafarta muku. Muna gane ha? To wasu daga cikin malamai sai suka ce wannan min ɗin za'ida ce. Kawai yadda abin da yake, yaghfir lakum dhunubakum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma. Yaghfir lakum dhunubakum wa yu'akhirkum ila ajalin musamma. Suka ce wannan an din min din za'ida ce. An kawo ta ne dan a ƙarfafa ma'ana kawai. To kaga da haka dukkan zunubai ake nufi kenan. Muna gane ha? Wasu kuma suka ce a'a, min din ma'anarta shine an yaghfir lakum an dhunubikum wa yu'akhirkum ila ajalin musamma. Zai gafarta muku game da zunubanku baki ɗaya, sannan kuma ya jinkirta muku zuwa wani ajali sananne. Muna gane ha? Ma'anarsa shine yasfahu lakum an dhunubikum, zai yi muku rangwame ya gafarta muku zunubanku, kamar yadda Ibn Jarir ne Tabari da wasu daga cikin malaman tafsiri suka faɗa. To amma wasu malaman sun tafi akan cewa wannan min din tab'idiyya ce. In ta zama tab'idiyya ce, ma'anarta yaghfir lakum adh-dhunuba al'idama allati wa'adakum ala irtikabikum iyyaha al-intiqam. Ma'anarta shine in tab'idiyya ce, Allah zai gafarta muku zunubanku manya-manya wanda yayi muku alƙawarin in kun yi su zai muku azaba, to su ne Allah zai yafe muku. A wannan babun ta zama tab'idiyya. Da haka min din tana ɗaukan abubuwa guda uku: ko dai za'ida, ko dai ma'anarta shine an, wanda kuma dama a larabci ana samun huruful jarri wani ya zo a matsayin wani. Misali da Allah ya ce kan nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha. Kaga abin da yake nufi kad nara taqalluba wajhika ila samai, amma sai ya ce fis sama'i a qur'anance, amma ka zo tafsiri ila sama'i. Da ya ce wala usallibannakum ala juzu'in nakhl, ai wala usallibannakum ala, ba fi ala. Tunda dama idan za a soke mutum a cikin kututture, ai ta kai za a soke shi, ina ba ta an gane. To amma sai ya ce fi juzu'in nakhl, wanda ka'idar shi ne ala juzu'in nakhl. Muna gane ha? Yaghfir lakum min dhunubikum, zai gafarta muku zunubanku, wa yu'akhirkum ila ajalin musamma, sannan Allah zai jinkirta rayuwarku zuwa ga me? Zuga wani ajali ambatacce sananne. Da wannan malamai suke cewa da'ar Allah tana sa a ƙara wa bawa kwanaki. To amma ƙarin wanda suka yadda da wannan sai suka ce ƙarin ai sai suka saba. Wasu suka ce eh, kwanakin ake ƙara ma, za ka shekara 10 kai 15, za ka yi 20 kai 40 ko 30. Wasu kuma suka ce a albarka ake nufi.
Ma'ana ka rayu shekara 20, sai Allah ya sa rayuwarka ce albarkar da mai shekara 100 rayuwarsa ba ta yi ba. Yanzu ka ɗauko Imamun Nawawi, dududu shekarunsa 45, amma kalli irin hidima da yawa addini, kalli manyan littattafai da ya rubuta, kalli sharhi da yawa Muslim, kalli littafin sanar Riyadu Salihin, kalli littafin sana fiqhu, kalli littafin sana na al-afkar da sauran littattafai da Imamun Nawawi a cikin shekara 45 rayuwarsa ta yi albarka. A cikin masallacin da mutane ɗin shekara 45 ko kamar ahalari ba su rubuta ba, ko ahalari. Muna gane, amma shi ya rubuta mujalladai. Sharhin Muslim ma wanda nake da shi na ina jin ya kai mujalladi 9 ya rubuta shi. Littafin sa na Al-Minhaj. Muna gane? To wasu malaman sai suka ce a kwanakin za a ƙara ma, wasu kuma suka ce albarka. Ko a gida yanzu mutane nawa za ka samu 'yan shekara 50 da wani abu zuwa 60, ko littafin da yake ahalari mutane ba su rubuta ba, amma yanzu rubuce-rubuce na Professor Muhammad Sani Umar nawa ne? Nawa ne? Ai ko iya wannan tafsirin kaɗai ya rubuta, ka sa nan gurin an yi abin arziki. Ka tsinci kanka a cikin yi wa littafin Allah hidima, wannan alama ce ta zaka shiga aljanna. Kuma muna roƙon Allah ya sanya shi aljanna. To haka wasu ka ce. Shi yasa ya inganta cikin Bukhari da Muslim, manzala sallallahu alaihi yana cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa'a lahu fi athari falyasil rahima. Duk wanda yake son Allah ya rubuta arzikinsa, sannan Allah ya jinkirta masa rayuwarsa, to ya sadar da zumunci. To haka wannan hadisi ma yana ashe ana jinkirta mutum a rayuwarsa. Sai dai kar manta, wasu malaman sun ce kwanakin za a ƙara ma, wasu malaman suka ce a'a, albarka za a ƙara rayuwar. Kowanne albarka ne in an ƙara ma tsayin rayuwa. Mu ɗauko hadisin Tirmidhi. A cikin hadisin Tirmidhi, wani bawan Allah ya je samu Annabi sallama, ya ce yayi mafarki da wasu mutane guda biyu, ɗaya shahada yayi, ɗaya kuma tsayin rai ya mutu. Amma a cikin mafarkin sai ya ga wannan wanda ya tsayin rai ya fi samun tagomashi a ranar alkiyama sama da wannan wanda ya shahada. Ya ce ya ma'aikin Allah, ya haka? Inda sahabbai komai sai sun tambaya. Muna gane ha? Zala ya ce shin ba ya yi tsayin rayuwa ba? A wannan rayuwar da wancan ya riga ya rasu, ba ya yi sallah ba, ya yi azumi, ya yi zakka, ya sada zumunci, ya yi ayyukan alkhairi? Ya ce wannan jinkirin shi ne ya tara mai wannan ladan da ya zo ya kamo wancan shahidin ya wuce shi. Da haka jinkirin rayuwa abu ne mai kyau, amma kai amfani da rayuwar. Muna gane ha? To da haka dai ana ƙara rayuwar mutum, ko dai a ƙara mai kwanaki kamar yadda wasu malaman suka fahimta, ko kuma a sa kwanakin nasa ya yi albarka. Allah ya sa kwanakin musu albarka. Sai ce inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Lallai ajalin Allah idan ya zo ba a jinkirta shi. Law kuntum ta'lamuna, da kun kasance kun sani. Malam ya ce abin da ake nufi badiru bi ta'ati qabla hululin niqma, ma'ana ku dage a cikin kwanakunku da da'a ga Allah tun kafin azabar Allah ta zo. Fa innahu idza amara ta'ala bi kauni dhalika, domin idan Allah ya riga yayi umarnin ayi azaba, to mala'iku ba sa saba. Allah na cewa su yi zasi, kuma al'amarin Allah ana cewa ai yake kasancewa. Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Muna gane ha? Fa innahu idza amara ta'ala bi kauni dhalika, in Allah yayi umarnin da hakan, la yuraddu wa la yumana, ba wanda isa ya dawo da umarnin Allah ko ba wanda isa ya hana. Fa innahu al'azimu alladhi qad qahar, domin Allah madaukin sarki shine mai girman da ya rinjayi kulla shay'in, dukkan komai da komai. Al-azizu alladhi danat li'izzatihi jami'ul makhluqat, shine mabuwayin da saboda buwayarsa dukkan wata halitta ta Allah ta kaskanta. Kowa kaskantacce ne a gaban Allah. Annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai, waliyan gaskiya da na boge, malaman Allah da na ba na Allah ba, kowa da ka sani, masu mulkin gaskiya da ba na gaskiya ba, kowa kaskantacce ne a wajen Allah. Me wannan yake nuna ma? Shine kullum ka zama kana tare da Allah. Kaga duniyar nan da kake gani ba komai bace. Duniyar nan kana cikinta, kana cikinta zaka, kana son zama a cikinta zaka barta.
Kuma inda matsalar take shine baka sani ba, yau ne ko gobe, yau ne ko gobe. Kwanan nan akwai wani bawan Allah yana waƙa, ɗan Birniwa ne, amma yana zaune a Kaduna. Yana waƙoƙi ma na yaban Annabi bayan sauran waƙoƙin da yake yi. Bikin abokinsa ya ji ana wasan buga bol fa. Ya buga bol ɗin, yadda labarin yake, ya fito ya cire rigarsa kawai sai ya faɗi. Daga nan ya ringa neman numfashi ya rasa. Daga nan aka je asibiti, ana zuwa asibiti aka ce ya rasu. Da za a gaya mai cewa zai mutu a wannan ranar, zai yadda? Ba zai yadda ba. Mu abin da ya kamata mu ce Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, ya sa aljanna mako masa. Amma sai mu ɗauki izina daga ciki. Ni ina da aboki da primary ɗaya muka yi da shi, abokina ne, kuma har ya rasu muna zumunci. Shi ma yana cikin buga ball, yana cikin buga ball ya fita waje, jikinsa ya kama, nan take ya rasu. Wani yana zaune a kasuwa yake rasuwa, wani ya yi sujuda yake rasuwa, wani yana gurin wato barna yake rasuwa. Na ga wani clip da yake yawo, wata yarinya da ta rasu a filin gala, tana rawar gala, a haka ta rasu. To da haka abin da ka ga dama, amma dai dole wata rana za ka rasu. Wannan yasa dole mu ringa kanmu izina. Shi yasa za ga a cikin huɗu ta ajiya na yi waɗansu matasan malamai nasiha, na musu nasiha musamman akan wannan abin da ya shafi tax reform bill ɗin. Duk wanda ya san shi ya san cewa akwai matsala a ciki. Kuma kafin a yi, shi kansa shugaban ƙasa da wata gwamnatin za ta ya hana a dai nemo waɗansu hanyoyin saboda wahalar da za a shiga. Shi kansa shugaban kwamiti na fiscal policy da kuma tax reform wannan kwamiti ɗin, wani Taiwo Oyedele, ya yi tweet, ya rubuta a shafinsa na Twitter ranar 20 ga watan uku 2019 cewa idan aka ƙara wannan harajin da sauransu za a shiga wahala. Amma shi ne shugaban kwamitin. Wani Bashir Ai Bashir ya ɗauki section 77 ya yi magana a kansa, inda Zamfara da Kano da ina ne za su cutu. Da Zamfara, Sokoto, Gombe, ya faɗi hanyoyin da duk waɗansu state na arewa za su cutu, da kuma hanyar da za a bi Lagos ta ɗebe kusan rabi ko sama da rabin abin da za a tara. Ya yi bayani. Professor Ɗandago ya yi rubutu. Shi kuma ɓangaren da ya ɗauka a cikin wannan dokar fa akwai dokar gado, akwai haraji akan gadon da za ka bar wa 'ya'yanka ko mahaifinku zai ban ma, za a ɗauki kaza. Obasanjo ya introducing wannan abun kamar da shi Ɗandago ya faɗa a 1979, da Abacha ya zo a 1993 ya soke wannan dokar. To yanzu an dawo da shi cikin wannan kunshin wannan tax reform bill ɗin, an dawo da shi cikin wannan kunshin. Yanzu su abin da suka tike shine ƙarshe dai za a iya ɗaukan ma 24% kafin a raba wa iyalinka. Misali ka musu kafin musu naira miliyan 100, to za a ɗauki miliyan 24 a bawa Najeriya, sannan sauran 76 a rabawa 'ya'yanka. Najeriya da bata baka ruwa ba, bata baka wuta ba, babu abinci a Najeriya, babu security, babu ilimi, duk wani abu da ka sani kai kake yi wa kanka a cikin musiba da bala'i. Amma wai a tare da haka ake son wai a duke ka sai an ɗauke 24% an bawa Najeriya. Ko wace ce Najeriyar? Oho. Kuma wannan sannan Daily Trust da aka yi labarin da suka buga a 14 September, 14 September, Daily Trust sun kawo bayanin cewa akwai section 146 wanda shi so ake a ringa ƙara 'yan Najeriya VAT a hankali a hankali. Yanzu fa muna biyan 7.5%. Duk abin da ka siya 7.5%. To zuwa 25 ana so a mai da shi 10%. A taƙaice dai zuwa 2030 ana so a mai da shi 15%. Duka yana ciki. Duka fa yana ciki.
Wannan shine abin da ake so a sa Najeriya. Kuma wannan kuɗin ba lalle ba ne ma Legas ɗin za su je, kila wani guri za su je ko wani kamfani. Zai iya yiwuwa, ba lalle ba ne. Ɗan siyasa suna dabarun da suke ɗebe kuɗaɗen mutane su mayar da su nasu. To shi sa waɗannan matasan malaman ne musu nasiha akan cewa a daina zuwa ana ba su abin da la yusmin wa la yughni min ju, suna zuwa suna mutane bayanai wanda bayanan nan ba haka suke ba. Mutum ya ji tsoron Allah. Ilimi idan Allah ya baka da shi amana ne. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumuna. Duk ilimin da Allah ya baka zaka yi mutane bayani ne, ba za ka ɓoye ba. Ba za ka ɓoye shi ba, ba kuma za ka zo ka yadda a haɗa baki da kai a sa mutane a cikin musiba da bala'i ba. To anan na yi musu nasiha a huɗu ba, kuma yanzu ma ina musu nasiha da cewa su ji tsoron Allah. Mun san duk abin da yake faruwa. Abu na biyu, wannan matsalar waɗansu sun ɗauke ta sun mai da ita siyasa. Shi yasa za ga DSP Barau I Jibrin shi ya zo ne Senate President baya nan, shi na Deputy Senate President, dole shi zai zauna a yi. Ya zauna ake yin wannan abubuwan, ba mu san ra'ayinsa ba tunda bai fito ya ce ga ra'ayinsa ba. Amma Abdulmumin Jibrin Kofa ya faɗi ra'ayinsa, har ya ce yana da ilimin abun kaza kaza da sauransu. Amma me yasa aka ringa zagin Barau I Jibrin, shi kuma Abdulmumin Kofa a ƙyale shi? Me yasa? Me yasa? Wa ya kamata ma a zaga shi da ya fito yana karewa? Wanda ya fito yana karewa shi ya kamata a zaga. Amma saboda mu komai sai mun mai da shi siyasa, shi wannan sai aka zo ana zagin sa. Kuma ni ba wai ina exempting sa ba ne ko yana so ko baya so, amma dan adam dole sai ya fito da maganarsa a fili. Inda ya faɗi cewa yana goyon baya muna da hujja, shi ma sai mun mai nasiha, mun mai wa'azi. Amma shi Jibrin Kofa abin da yasa za mu ƙyale shi, ya rubuta a pejin sa ya tuba ya janye. Amma dai mu daina mai da irin wannan abin da ya shafi kowa da kowa. Yanzu dan Allah, subsidy da aka cire, shugaban wace ba shugaban kasa a APC yake ba, ba shi ya cire subsidy ba? To dan NPP ya jin wahala, dan PDP baya ji. Kaga wannan national issue ne, ba wai na jam'iyya ko na siyasa ba ne. Da haka zagin da aka yi wa Barau I Jibrin aka ƙyale Abdulmumini Kofa ba daidai ba ne. Da haka wai ba wai su ba, duk 'yan majalisunmu da Senate da Reps, nasihar da muke musu shine kar su yadda wannan abin ya wuce, dan masana sun bayyanar akwai cutuwa a ciki. Duk da shi Senate President din ai ya fito da kansa ya ce ba za su janye ba, ya ce ba za su janye ba, za su ci gaba da yin kayansu don haka suke so. To abin da za mu gaya ma Najeriya, ba ƙasar ku bace kai kaɗai, mu ma ƙasarmu ne, muna da 'yanci. Kuma Najeriya tana da dokokin da take fiya a kansa, ba harkar karfa-karfa ba ce. Wannan dokar ba masu kuma ba mu yarda da ita ba, don za a cutar da yankinmu. Kuma wallahi duk wanda ya shiga cikin wannan yana ƙoƙarin wannan, kuma ya addu'ar Allah ya haɗa shi da musiba da bala'i, saboda kuma so yake jefa ku a cikin musiba da bala'i. Duk wanda yake da sa hannu a ciki, kai ko malami ne aka bashi kuɗi dan ya zo ya bayani mutane su gamsu, shi ma muna roƙon Allah kuɗin da ya karɓa ya zama mai bala'i a rayuwarsa. In ba tsabagen rashin mutunci ba, ba ma zargin kowa, ba ma zargin kowa. Amma dai abin da muka sani shine wajibi ne mu fito mu yaƙi wannan abin, domin akwai cutarwa, akwai rashin mutunci a ciki. Mu yarda da shi ba, ba za mu yarda ba. Mu shi sa wata rana karatu anan nace ni ɗan siyasa ne, amma ni fa ɗan siyasa mai yanci ne. Ba za ka je kawai wani ba wani ɗan siyasa da ne yarjejeniya da shi wai zan zo in kare shi akan son zuciya, babu shi, ko ba zan taɓa yi ba. Wannan abin ya saɓawa buƙatar mu. Da ku je ku faɗi buƙatun mu, a yi mana buƙatun mu. Ba ma son wannan, ba mu yarda da shi ba, ba mu yarda da shi ba, kuma ba za mu yarda ba. Amma kuma mu daina zargin, mu daina mai da abu siyasa, mu ringa zargin wanda bai yi komai ba, ba mu ga komai nasa a zahiri cewa yana goyon baya ba, wanda ya fito kuma yana goyon baya mu ce kuma wai wannan shi ba za mu yi magana a kansa ba. To wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma dukansu in suna da alkhairai mu kalle su da alkhairansu. Inda ba mu yadda ba shine in mutum ya zo ya ce ya goyi bayan wannan dokar, to kowaye ba mu yadda da shi ba. Amma wannan ba zai rufe mana ido akan alkhairansu ba, musamman shi DSP Barau Jibrin yana da alkhairai da yawa na kula da mutanensa da yi musu al'amura. Wannan yana yi daidai gwargwado, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma mu ma a matsayin mu na mutanensa wanda yake wakilta, roƙon da muke masa shine dan Allah wannan tax reform bill ɗin su san yadda za su ya zanto cewa bai kai inda zai kai ba, domin in ya kai mutanensu za su shiga bala'i, za su shiga musiba, za su shiga tashin hankali. To su yi iyayensu. Kuma alhamdulillah, 'yan majalisar Kano gaba ɗaya sun ce ba ruwansu da wannan abu. Akwai wani bawan Allah a Dodoguwa, an bani labari ya ce, Honorable Alhassan Ado Doguwa ko ya ce wallahi in dai suna rayuwar wannan abun ba zai wuce ba. To irin wa'annan mai musu addu'a, Allah mu ɗauki sarki ya karfafe su, Allah ya sa wannan abu kada ya wuce. Wallahi waɗansu abubuwan nan gurin ba gurin faɗa bane, da in aka faɗa wallahi ina jin ba za ka iya bacci ba. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.